Yawwa, bari nuna muku yadda ku siyi data mai sauƙi a layinku na MTN. Wannan data tana da sauƙi domin za ku na samun 1 gig ko mu ce 1.5 gig akan ₦200 kacal. Kun ga kenan tana da sauƙi. Da haka muddin kana da wannan adadin kuɗin da zan faɗa, to yana da kyau a ce ka saye ta. Maimakon sayan datar da kake wajen 1 gig 700 zuwa 1000, to me zai hana ka haɗa kuɗin waje guda kana siyan wannan datar 1.5 gig, wato MB 1500 akan ₦200 kacal? In dai har za ka haɗa kuɗin da za ka ke saya ya kai kimanin ₦9,000 ka siya a lokaci guda, to wannan tana da sauƙi kuma wannan data ta ka ci. Da haka kai tsaye mu shiga wajen danna lambobi kamar yadda kuke gani, sai ku danna lamba *312 sai ku yi hash. Daga nan sai ku danna alamar call, sai ku zaɓi layin da kuke so ku siyi datar a cikinsa. Bayan kun zaɓa kamar haka, zai buɗe muku ko mu ce zai kawo muku wato wannan wurin da muke gani. Bari ta ɗan gama wato wannan loading ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu sai ka reply da one, wato data plan. Daga nan ka danna send. Yanzu kuma sai ka yi reply da 99, wato next. Yanzu kuma sai ka yi reply da 13, wato always on. Yawwa, to a nan shine za ka siyi wannan data. Gashi idan kun lura akwai wato reply da 2, shine data 45 gig wanda ta yi kwana 30 akan ₦9,000, wanda a kullum za su na turo maka 1.5 gig a kullum. Idan ka cinye ta ko baka cinye ta ba, gobe ma ya sake turo ma a kullum. To kaga yanda ake wannan tsadar datar, za ka iya lallaɓa datar 1.5 gig tana maka kwana ɗaya. Muddin ba kai mai wato yawan amfani da data ba ne sosai, to za ta yi maka. Maimakon a ce sayan datar da kake kullum 700 zuwa 1000, to wannan na san insha Allah za ta ma amfani. Da haka idan ka haɗa kuɗin ko kuma kana dama ka sayi ta 9,000 a lokaci guda, to za ka yi kwana 30 kana samun 1.5 gig har tsawon kwana 30. Tunda idan kuka lissafa guda 45 data 45 gig, in aka raba ta sau 30 shine zai kama 1.5, sannan kuma a 9,000 ne. Idan aka lissafa za ku na samun 1.5 gig akan wato ₦1,000, ko in ce akan ₦200, maimakon a ce kun saye ta a 1,000. Kun ga wannan data tana da sauƙi sannan kuma tana da amfani. Da haka za ku yi amfani da ita domin samun sauƙin sayan data a wannan lokacin da ake ciki. Da haka da zarar kana da dubu wato taran, sai ka danna reply da 2, nan take za su ɗauki dubu taran suna baka wannan datar kullum. Sannan wani abin burgewar shine datar da suka baku za ku na iya transfer ta. Misali baka iya cinye 1 gig ba, in ka ga dama za ka iya tura, ko baka iya cin 1.5 ba, in ka ga dama za ka iya tura wato 500 ka ci 1 gig, ko kuma ka tura wato 1 gig ka ci 500, ya danganta dai. Wannan shine, da fatan an fahimta. Saboda haka ai sharing domin wasu amfana. Na gode.